Mai mayin Najeriya da Afirka. Wannan tambaya ta fito daga gurin Britain. Na farko ta yi tambaya akan cewa da Allah a wani gari kake. Na biyu, ta ce ita problem ɗinta shine duk wani mutum, ta rubuta da Turanci ne. Ta ce mazaje da suke zuwa wurinta za su zo wurinta da niyyar soyayya, idan aka fara soyayya kuma da an fara maganan aure sai ka ga mutum ya gudu. Ta ce yanzu haka shekaranta 38 kenan, har yanzu babu aure, kuma tana so ta yi aure. Ko wani taimako da za a iya bata?
Allah sarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu gare ku jama'a. A wannan baiwan Allah dole ne a tausaya mata, saboda da yawa za ka ga wasu suna iya kai 40 da ma ba ra'ayin aure a gabansu kwata-kwata, ba shi ne ba. Ma namiji ya zo musu da maganan ma sai ku yi faɗa, saboda damuwanta za ta ce sai ta yi karatu, karatun kuma an gama. Za ta ce sai ta yi bautan ƙasa, sai ta yi bautan ƙasan kuma an gama. Za ta ce sai ta yi gida, an yi gidan. Kina mace fa, amma kina da buri fiye da na mace. Za ta ce sai ta yi gida kuma ta gina. Za ta ce sai ta yi mota, sai ta yi. Za ta ce sai ta yi me yake da suna, abun hawa, za a yi, har ya kai ga rayuwa an ƙare. Ƙwayin kuma aihuwa kowace da wadda Allah yake sa miki. Wata aihuwar ta kwanta guda uku ne, wata guda biyu ne, wata ɗaya ne ma ta za ga ta haifa ɗan tun tana budurci, tun tana sha ne ma ba 20 ba, za ga ta haifa ɗa ɗaya har rayuwar ya ƙare ta mutu, ba za ta sake haihuwa ba, saboda sanadiyan Allah ya sa mata ƙwai ne guda ɗaya. To hanya ta zubar da ƙwai a waje. Kin kike aure ko kuma ka kika aure. Akwai wani a nan Kano wadda ni na san shi, ba labari ba, mun na tafi ma ta'aziyan shi. Wallahi kannan shi, duk kannan shi a gida sun yi aure, shine babban gida, har ana ce mishi baban gida. Ba yadda iyayen su ce mishi ya aure, ƙi yin aure. Ba yadda ba su yi ba, suka ce sai ya yi karatu. Tun daga kan karatu ya gama karatu, ya yan kannan shi sun aihu, sun yi 'ya'ya, yana kallo shi ya ƙi auren, ya ce shi sai ya gama karatu. Ya gama digirin, ya ce sai ya yi digirgir, ya sake yin digirgir, sai ce sai ya yi zama farfeso. Ya tafi kenan zai ending a America, yana kallon TV da azumi, Allah ya karɓi ran shi. Kaga wannan ba hannun shi ba ne. Uban ya yi kuka, mun je ban gane hankalin uban ba, ina ta jan hankalin shi tauhidi, in gaya mishi wannan, gaya mishi wannan, da kyar Allah ya jawo da hankalin uban. Amma har gobe ya kafa tarihi da ba za a taɓa mantawa ba a Kano, wadda ya ce zai yi aure, an yi an yi yan shi. Rayuwa ba hannunka yake ba. Saboda haka kin yi daidai da kike son ki auren, kuma tsayayye ne babu. Don Allah da za mu yi ƙoƙari a taimaka miki, saboda samarikan yanzu suna tsiya. Wani zai zo miki ma da niyyar lalata, ganin cewa kinki dan yana gadaran da wani malamin shi ko matsafin shi ko mushirkin shi, sai a kai sunanki a raba ki da kowa. Wani kuma tun kina makaranta zai je ya samu malami. Yasa in zaka zo min da cewa mallakan mace ko kana son Allah ɗora ka akan mace, dole sai na tambaye ka da aure kake so ko soyayya. Kana ce soyayya, ba zan saurare ka, ko nawa zaka bani ina da shi. Saboda ba zai yi ka hana mace, ka hana kowa zuwa wurinta, kuma kai baka tsaya kayi abun kirki ba, kaga bai dace ba. Saboda haka ire-iren wannan zai wahala naki ba irin wannan ne ba. Duk wanda zai zo ake ga ba tsayayye ne, duk da kin rubuta abu ne da Turanci na karanta. Saboda haka zai wahalan cewa in ba damuwa ne matsananci ba. Wani kuma aljanu ne suke auren mace. Duk wani wanda zai zo za su iya zuwa su ja mishi kunne, in ka aure ta za mu kashe ka. To duk wanda aka mishi aka muraran mafarki ya tashi ya ji kamar motsin tafiyar mutum, kaga gobe ba zai zo ba. Wani kuma makiya ne, ko a family ko a gida, killa kuna da yawa ɗayan yan uwa, ke kuma Allah baki kyau, ya baki farin jini, ana zuwa wurin ki masu motoci ba ya ku bayi na zuwa. To ƴaƴan wayannan da ya ku bayi suke zuwa ce to ke kuma ba za ki auren ba, ana zuwa mana da irin wannan. To mutane don Allah ji tsoron Allah, a ji tsoron Ubangiji cewa kiyama za ta tsaya, kuma in aka tsaya cewa Allah zai tambaye kowa da littafin shi a hannun dama, mai hagu na nan, kowa zai karanta ce karanta. To ana son kowane wanda ya ɗauka ya karanta alkhairi ne ba sharri ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Allah taimaki zaki. Wannan daga Malama Bilkisu. Wannan ta ce ta taɓa yin aure a baya, to zaman da mijinta da ta yi bai yi daɗi ba, yau faɗa gobe faɗa, har suka zo suka rabu. Rabuwa kuma na rashin daɗi. Bayan sun rabu kuma ta yi wani auren, ta ce amma wallahi yanzu ba ta iya fita ita kaɗai. Wannan abu yana damunta. Ta ce wallahi kullum idan zan fita gida, gidan biki ko suna ko zuwa duba mara lafiya, Sai dai ta nemi wasu su raka ta. Ta ce tsoro ya yi min yawa da fargaba da faɗuwan gaba. Ga yawan damuwa a rai, kuma da can ba haka nake ba. Ta ce malam, a dubi girman Allah a taimake ni, saboda irin bidiyon ka da nake gani kana taimakawa al'umma, ni ma ka taimaka mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Malama Balkisa, ko in ce Balkisu mai gadon zinari. A wannan damuwa naki ba ƙaramar damuwa ba, kuma ƙaramar damuwa ce. A duk mutumin da zai fita yana jin fargaba, to Manzo sallallahu alaihi wasallam dama ya ce ka riƙa karanta kursiyu kafin ma ka bar gida. Ka karanta kursiyu, za ka tsallaka, ka tsallaka da kafan dama, za ka dawo ka dawo da kafan hagu, kana karanta kursiyu da la haula da hasbunallahu, insha Allah iya wannan ma kika ɗauka Allah zai kare ki. To amma abin da nake son ki gane, a shi abu na alkhairi da mummuna, duk abu dan sharri bai kamata a faɗa ba, musamman wannan abu ne na duniya. Abin da wannan tsakaninku da mijinki ne wanda ya yi, ba zan ce miki cewa ga abin da lalle ga abin da ya miki ba. To amma tun da ya neman dawowanki, abin Allah bai bashi dama ba. To kin san akwai namijin da yau idan ya nema mace ko da niyan ta dawo ta ƙi, to zai neman kowa ya rasa ne. Kar wani ya so ta, kar wani ya zo wurinta ya jefa mata ciwo, ya jefa mata lalura. Duka wannan maza suna wannan. Haka kuma mace ma idan cewa ta ga kishiya ne sanadiyan zuwanta, bai sanadin rashin biyayya da bata ma mijin, to sanadiyan haka sai ya kai ga sun rabu, ita kuma ta ce ita ma wancan ba za ta zauna ba, ko kuma ba za ta aihu ba. To duka irin wannan ana irin wannan, sai ta je ta yi wani makirci, ta yi tsubbace tsubbace, ta fita tsakiyar rana ko ta fita tsakiyar dare kan juji, ta yi wanka tsirara, ta yi wanka da jini, wata ma ta shiga secret code ko maita na gargajiya, wata kuma ta haɗu da matsafai da har za su kai da sun hallakar da ita, sun ɓatar da imaninta. To kaga wannan ba daidai ba ne. To saboda haka ki yi ƙoƙari ki zo, duk da baki faɗi wani gari kike ko wani ƙasa kike ba, insha Allah za a taimaka miki akan lamarin. Sai kuma na ƙarshe da zan tambayo tambayan ku na ƙarshe game da wani bawan Allah da masoyanmu ne a nan Makurdi, nan jihar Makurdi, Benue State kenan, a nan kusa da mu jihar Nasarawa. Ya turo text nashi cewa ya dai wannan ba a rubuta ba, sakamakon bayanai da ya yi cewa yana da iyali, iyali kuma ta fita, tana fita, da ta fita ne wurin biki, da ta tafi wurin bikin sai suka yi abubuwa, hotuna na batsa da ba su suka saba shari'a. To da ta zo tana kicin, shi ya zo ya ɗauki wayan yana duba, sai ga irin rawa da suke ta nununawa da duwawu da sauransu, abin bai mishi daɗi ba. Ta zo sai mata nasiha cewa wance bai dace a matsayin ki matan aure da kimanki da darajarki kuma yar gidan babba. Sunan shi yana da suna, ya tura min text ɗin ma ban manta ba, Sale ne, ita kuma Hajara. Man Sale daga Makurdi, ita kuma Hajara. To suka yi magana, fitanta da wuya, ta gama abinci ta fita, ta fita kurin kwana za ta yi ban gida, kurin ta yanke jiki ta faɗi. Faɗuwanta kenan sai makwabcin shi tare suka kama ta da matan makwabcin da yake shirin gememiya ne babba, tana da ɗan jiki, suka shigo da ita gida. Aka shigo da ita, aljanu suka hau kanta cewa su akan me zai musu faɗa, yake tambaya da a cikin cewa akan me zai musu faɗa. Saboda haka yanzu ma abin da yake akwai wancan sun tafi, sultan ne ya zo da kanshi, sarki ne ya zo, kuma za su maɗa mata sarauta cikin daren. Shine ya kira, ya kira, ya kira, bai same ni ba, sai ya tura min text. Da safe ya sake kira, ya kira, ya kira, ba mu yi waya ba sanda aka kai kwana 2 zuwa 3. Kuma Allah taimaka, yana da kusa da almajirai da malamai, aka zo aka yi ta addu'a, Allah taimaka suka sauka. To yake tambaya na me ya kawo haka? A na farko, duk aljanin da matar da take da aljanin cewa ba a son a yi faɗa, akwai matan da yau duk aljanin da idan ko me take son ta yi, su za su sa ta, kuma ba za su sa ta abu mai kyau ba, sai abin da ya zama za a yi magana dole. Kana magana kuma sai su hau fushi, ko su ƙi cin abinci na kwana 3, ko kuma su ƙi shan ruwa, su ƙi yin wani abu, wasu ƙi wani ma'amala. Wata kuma ko makaranta ne ya mata faɗa akan makaranta, sai ta ƙi zuwa makarantan, ta yi ta wahalar da iyaye. Duka aljanu sukan yi wannan haka. Akwai yaron da aka zo da shi satin nan, shi kullum game yake, kuma waya sabo ake saya mishi, da yake uban mai arziki ne, kuma ya Allah ya jarabce shi da son yaron, zai saya game, waya yake saya mishi yana game, ko kashe shi a game din aka yi sai fasa wayan, kuma ya ce ba za a gyara ba sai an saya mishi sabo.
To wannan nake baku labarin ita wannan Malama Hajara da mijinta Sale, haka suka yi ta rigima cewa za a mata sarauta. Na ce duk aljanin da zai yi biyayya ake buƙata, ba rashin biyayya ba. Ba laifi ba ne aljani don ya ba mata sarauta ko kuma ya tsaya maka, don akwai aljanu kala-kala ne, sun kai kala bakwai yadda iyayenmu suka gaya mana, kuma wadda muka taso muka gani da kuma wadda muke ma'amala da su, muke sa su abubuwa suke taimako. Akwai aljanin da yake taimakon mutum, wadda shi yau idan ya ganka a cikin wani hali ko a family za a cutar da kai, kuma gashi Allah ya ma arziki, za a cutar da kai, wadda kuma kai ba za ka iya ma kanka ba. To aljani Allah ba su wannan baiwan, sai su shiga jikinka su kai iya tsawon shekaru har lokacin da za ka mallaki hankalinka ka fi ƙarfin wa'innan maƙiyan. Akwai aljanun da suke haka. Akwai aljanun da sai za a cutar a jikin wani za su tasa, za su tashi ce za a cuci wani, kuma haka ne. Akwai aljanun da kuma sai ka tashi fita ya ga wani hasken ka sai shiga ya gabatar da haddishinka. Akwai ma aljanun da kuma mace ne su suke shiga jikinta, musamman barin tsiraici, mace ta bar gashin kanta ko ta kwanta tsirara, duk abubuwan da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa aka saba karantarwan shi, to shine ake shiga damuwa. Saboda haka idan za a riƙa addu'a abubuwa, insha Allah Allah zai kare mu ya ƙara zuri'an mu. Saboda haka muna gaida masoya na duniya. Wannan maganan aljani da kuma abubuwa wannan, idan aka tsaya da addu'a da kuma neman taimako, insha Allah ba kuma muna ƙara gaida masoya na duniya da wanda muka sani da wanda ma ba mu san ku ba. Allah ya tsare mu, ya tsare ku, ya zaunar da mu lafiya, alfarman Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.